Ko da yake wannan kai za ka gaya min, amma ina gani idan dai har da gaske yi za ku yi, to ya kamata ka ɗauki mutane da za su shiga gari su fara tallata wannan magani. Ahmad ya kaɗa hannu a take ya fito da maganin guda 20. Ku yi amfani da wannan wajen tallata maganin, ku shiga cikin gari dukkanin wani mai larura a ba shi maganin a matsayin kyauta, mutane su fara ganin aikin da maganin yake, kafin mu zo mu ce za mu fara siyar da shi. Ko da jin wannan batu sai alƙalin ya yi murmushi ya kuma gyaɗa kai cikin amincewa. Ya ji daɗi yanayin yadda ya ga tunanin Yariman nasa ya fara karkacewa zuwa harkar kasuwanci. A ransa a daidai wannan lokaci yana ji cewa da a ce dai haka dafi yake, da a ce haka harbin kibiya yake, da a ce haka in mutum ya kusa mutuwa yake juyewa gabaki ɗaya halinsa ya canja ya zama jarumi ya kuma samu babbar fasaha, to da kowane ɗan adam a duniya zai so a harbe shi da kibiya ya kusa mutuwa kuma ya dawo. Sai dai kuma alƙalin ya riga ya san irin wannan abu ne da yake faruwa sau ɗaya a cikin miliyan, saboda haka dai ba abu ba ne ba da zai yi burin ya faru a kansa. An gama ranka ya daɗe. Bayan wannan ranka ya daɗe, ina ganin a tare ya kamata dukkaninsu mu buɗe su, hatta wannan kamfani na maganinnikan ƙwari da kuma na masu kula da doki. Duk da yake cewa tabbas ba na tunanin za a samu kasuwa sosai a wannan kamfaninnika guda biyu kamar yadda za a samu na wannan magani na hasken fata. Amma dai su ma suna da kasuwarsu, kuma a hankali kasuwar da maganin hasken fata zai jawo mana ita ce za ta ƙara bunƙasa kasuwar su ma wannan guda biyu.